Shugaba Tinubu ya samu wani quality waɗanda duk wanda suka bayyana a cikin takara a Najeriya a yau ba su samu ba. Cire tallafin nan ma Janar Muhammadu Buhari ne ya cire, amma an ce a watan August ko za a cire. To amma daga bisani sai ga shi kawai ya hau ya cire. Sannan cire tallafin daidai ne, don kaga hau wani daga cikin manya-manyan sarakuna ya daɗe yana kiraye-kiraye akan cewa a cire tallafin nan, a cire tallafin nan, amma in an cire tallafin, ina aka sa kuɗin tallafin? Shine dama abin tambaya. Sannan
Kenan Malam Aminu, ban tare numfashinka ba.
Na.
A baya ka ce duka 'yan siyasa nan 'yan uwan juna ne. Kuma duk zani ce ta da muje ga abin da suke baki ɗaya.
Haka ne.
Kenan Tinubu ne kaɗai ya fita daban a cikin su kake so ka ce?
A'a, ana samun wani yafi wani. Ai akwai baki, akwai baki kirin, akwai baki siɗik.
Yanzu shi ya fi su kenan?
A ya fi su. Ai gashi ma kin yadda ya raya Legas. Kin yadda ya mai da Legas ƙasa a cikin ƙasa. Kin yadda yana kishin ɗan uwansa, ƙabilarsa.
To Malam Aminu, idan za a baje faifai, za ka bi tazarcen Tinubu ne ko kuma 'yan adawa su Atiku da Kwankwaso?
Na'am. Irin wannan zaton da muka yi muka fito muka yaƙi, irin shi muka yi a lokacin da muka dinga zaton Goodluck kamar shi ya kama mana wannan insecurity surgency. Insecurity surgency ma sai wani ya bujiro, saboda da ana magana Boko Haram ne da 'yan rigingimu na cikin gida. To daga bisani kawai sai wani abu ya ɓulla a zamanin mulkin Buhari, bandit. Ga Boko Haram bata kau ba, kuma ga bandit ta biyo. Abin da muke faɗa gaskiya.
Malam Aminu, 'yan comment section za su ce tunda kana da wannan kyakkyawan zato ga Tinubu, me ya hana ka fito ka yi shi kan jiki kan ƙarfi?
Yanzu duk hannunka mai sanda da nake akan cewa an samu wani leader da ya san fa'idar yankinsa, ba za su kalubalanci mutanen da suka samu dama a arewa suka mai da arewa kango ba. Saboda ka ai yan comment section ba dabbobi ba ne, ba jahilai ba ne, ba kuma balidai ba ne, sun san abin da muke faɗa.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.
A daidai lokacin da kugen siyasa ta shekarar 2027 ke ƙara kaɗawa, wadda ake wa lakabi da cakwalkwalin bana, masu ruwa da tsaki a wannan fanni na ci gaba da tattaunawa da kuma tofa albarkacin bakinsu har ma da bayyana ra'ayoyi. A yau shirin siyasar zamani ya samo Aminu Alan Waƙa, wanda za mu tattauna da shi kan batutuwa da dama. A tare da ni akwai abokiyar aiki Maimuna Hadi Ibrahim. Malama Maimuna, barka dai.
Barka dai. Barkanmu da kasancewa cikin shirin siyasar zamani.
To a shigo mana da bakon namu ko?
Malam Aminu, barka da zuwa shirin siyasar zamani.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
To Malam Aminu Alan Waƙa, banda batun siyasar zamani, za mu tattauna batutuwa da dama waɗanda suka shafi wasu ɓangarorin kamar waƙa da dai wasu abubuwa dai masu muhimmanci.
Na'am.
To amma bari mu fara da yanayin siyasar da ake ciki a daidai wannan lokaci. An kwana biyu ba a ga Aminu Alan Waƙa ya yi magana akan siyasa ko ya fito ma a midiya yana magana kan wani abu.
Ko ya waƙar siyasa.
Ko ya yi waƙar siyasa. Menene ya faru?
Sai in fara da cewa Allah Ubangiji jalla ka ceci garin Ado, da na ga takara bana harama da su 'yan daudu, da masu rawar yare iye carman dudu, da masu gwamnatin kama karya don cuta. Allahu ka maimaita, Allahu ka maimaita. Kaga yanzu na yi sabuwar waƙa a cikin wannan zango na siyasa da kake magana.
Wadda kuma za ta buƙaci fashin baƙi ko da na 'yan ɗan mintuna kaɗan ne.
Insha Allah. Kwarai da gaske. Ai shimfiɗar da kai na cewa a siyasar bana an yi mata take da cakwalkwalin bana. Shi sa sai ne addu'a ga jihar Kano cewa Allah ta'ala ya ba ta 'yan takarkaru nagartattu da shi zai mana zaɓi, saboda ba mu da zaɓi ɗin mu 'yan dangwale.
To a cikin baitin naka akwai 'yan takarar da ka lissafa, mun ji ka ambaci wani suna yanzu yanzun nan.
Haka ne.
Za ka yi mana ƙarin haske kan wannan?
A'a, mu ɗora dai akan bayanin ina aka kwana, ina aka tashi a siyasa kafin mu zo mu yi fashin baki akan wannan shi wannan 'yan daudu. Ka gane abin da ke nufi? Misali kura da fatar akuya. Misali ai mutum ne ɗan daudu amma mai siffan mata ko mai kwaikwayon mata. Mutum ne wanda zai saka rigar malamai sai ya ce shi mutumin kirki ne, a zaɓe shi. Siyasa duk tana da irin wannan, shi sa ka ce mata cakwalkwalin bana.
To Malam Aminu, yanzu wani hali kake ciki a siyasar yanzu?
To, a halin da muke ciki a siyasar yanzu shine sai mu koma mai fashin baki akan manufar da ya sa aka ƙirƙiri siyasa. An kawo siyasa ne a zamanance saboda sabunta mulki daga mulukiya zuwa ga mulkin demokaradiyya.
Mulkin demokaradiyya wanda masana suka yi masa take da cewa mulki daga mutane wanda ake yin shi saboda mutane kuma domin mutane. Shine al'umma su zaɓo ɗan takara daga cikinsu wanda suka yadda da nagartarsa, su ɗora shi akan wakilcin rayuwarsu da dukiyoyinsu don ya gudanar da mulki. Har ma in ya kasa sai su yi masa kiranye ya dawo, su sabunta da wani wanda zai ba da abin da ake da buƙata. To amma yanzu sai ya canja salo, shine ma wannan shimfiɗar waƙar, kaga fashin baki ya fara fitowa. Sai ya canja salo mulkin kuma ya koma mulukiyar ta dawo cikin demokaradiyya. Shine ne mulki ɗana ya sanata ko ya ɗan majalisar tarayya, mai mulki gwamna shekara 4, sannan da dawo na ce sai na yi sanata. Yanzu ka kalli kowace da'ira, kowace sekta a kowace jiha a Najeriya, za ga duk sanda mutum ya yi gwamna sai kuma ya dawo ko ya yi sanata ko ɗan majalisa ko minista. Why? Me yasa sai ka ɗore har rayuwarka ta ƙare akan mulki? Kaga dai ya koma ba a rabu da bukar ba an haifi habu.
To amma kundin tsarin mulki ya ba da dama ga in ka nema ka sake nema, misali a wani fannin. Shin ba ka ganin neman da suke yi su kuma misali bayan an sauka daga mulki a sake neman wani abun yana da daga cikin damarmakin da suke da shi?
Eh, akwai wannan dama a cikin kundin tsarin mulki, amma yana ƙarƙashin nagarta. Yanzu misali idan muka kalli Afirka, akwai kyakkyawan misali akan Nelson Mandela, wanda ya yi shekara 27 a cikin prison saboda kishin ƙasa. Sannan da ya fito 'yan ƙasa suka ɗora shi akan cewa shi ya fi dacewa ya zama shugaban ƙasarsu. Amma da ya yi za a maya kuma suka taru suka ce shi ɗin suke so, sai ce a'a, ai rayuwarsa ta ƙare akan wannan tsarin kishi, ya kamata kuma 'yan baya su zo su ɗora. To kaga a cikin waccan damar da demokaradiyya ta bayar cewa za ka iya dawowa mulki, suka yi koken ya ƙara ci gaba da shugabancinsu. Amma a cikin damar nagarta da kuma cancanta a matsayin kyakkyawan qualitative leader abin koyi, sai kuma ya ce ya kamata na 'yan ƙasa su ɗora. To haka ake da buƙata. Saboda ka dama ta baka dama, amma hankali da tunani da sanin ya kamata da kallon ma era ɗin yadda duniyar take ciki, saboda duniya ce ta matasa, duniya ce da take jujjuyawa kamar ruwan kwazari lokacin damuna. Saboda haka za ga cewa yanzu tunanin youth, matasanmu na yanzu ba daidai yake da tunanin ɗan shekara 80 ko ɗan shekara 90 ba. To bai kamata a ce ba a sabunta ba.
To Malam Aminu, Malam Aminu, masu kallon mu za su so su san kai a wani ɓangare kake a wannan siyasa ta wannan zamani.
To, duba da yanayin yadda siyasa ta canja ta koma kasuwanci. Saboda haka ɗan adam yakan duba a ina ne aka nemi a yi hulɗa da shi, a ina ne aka jawo shi a jiki ake ganin yana da wani gudunmawa da zai iya bayarwa a cikin wannan harka ta kasuwanci. Saboda siyasa dai ta demokaradiyya ta canja, ta koma ba aƙida ba, ta koma ba kishi ba, more especially tamu ta Najeriya. Idan ka kalli abin da ya sa nake wannan magana shine al'umma masu sauraron mu za su yarda da ni idan suka gane cewa al'ummatan nan duka gaba ɗaya wato cibiyarsu ɗaya a rukunin shugabancin siyasa. Misali abin da ya yi, ko da ke za mu iya kama suna tunda muna magana akan siyasar zamani ne kuma siyasar cikin gida ta Najeriya. Misali Atiku Abubakar, jiya an gansu zamanin da Olusegun Obasanjo a matakin shugabancin ƙasa na biyu na demokaradiyya ya zama mataimakin shugaban ƙasa, wanda ke kuma El-Rufa'i ya yi minista, wanda tare ma aka ba su aikin wato ainihin cefanar da dukiya ko me za mu kira abin? Yau kadarorin Najeriya da aka saka su a kasuwa.
Kadarori.
Dama ana yin haka saboda 'yan jari hujja kuma su haɓaka abin. Saboda haka tare suka yi wannan aiki. Sannan ka kalli aminci tsakanin Nuhu Ribadu da kuma Nasiru El Rufa'i, har ma sunan Nasiru akwai a cikin 'ya'yan Nuhu Ribadu saboda aminci. Sannan ka kalli shi kansa El Rufa'in zamanin Umar Musa Yar'adua da ya samu matsala, wanda Tinubu ya ba shi mafaka har yayi karatu a ƙasar waje saboda kyakkyawar alaƙa. Sannan ka kalli Rabi'u Musa Kwankwaso, aminin shi Tinubu ne. Sannan yau kuma gashi da Peter Obi. To saboda haka manufofinsu da ra'ayi shine kawai abin da in suka saba a ciki sai a ga yau ba sa tare, amma abin da kuma suka yi daidai a ciki za a ga da wane da wane duk wanda baka tsammani. Mu siyasa a Kano yau ta ƙara fito mana da hoton abin fili. Yau kana ganin Abba Gida Gida a gidan Ganduje, yau kuma kana ganin wato ainihin Nasiru Umar Gawuna, Yusuf Gawuna a gidan Kwankwaso. To wannan kyakkyawan hoto da ya fito da talakawa su fahimci cewa kasuwanci ne wanda ake yin shi don ra'ayi, don neman riba gwaggwaɓa. Duk inda kake kusa da wani wanda zaka iya samun wani alfanu to nan kake yi. Saboda haka su ma talakawa su yi haka. In suka yi haka lallai sun samu kyakkyawar alƙibla saboda haka ƙasar take. Sannan ita siyasar kuma ta yi wa wato ainihin al'umma wani irin turke Ko in ce tarnaƙi da ya hana mutane sakankancewa su gudanar da al'amuransu na yau da gobe a cikin tsarin 'yanci da kundin tsarin 'yancin ƙasa ya bayar. Misali, yanzu ba za ka iya yin wata kwangila ba sai kana da siyasa. Yanzu in kana neman ka ɗauki wasu 'ya'ya a cikin 'yan sanda, sai aka ce wa ka sani a 'yan siyasa. Yanzu idan duk abin da ka sani, kowace irin sector ko kasuwanci za ka yi ko me za ka yi, ya koma siyasa. Noma, wanda su kawo abubuwan noman, saboda ka sai 'yan siyasa. To saboda haka dole ya wajabta wa kowa ɗan ƙasa ya koma. Yanzu babu wani kasuwanci da yake da galla da romo na wato ainihin riba na rayuwa irin siyasa. Shi sa kowa ya shigo siyasa ta mahangar da yake ganin zai iya samun mafita.
To Malam Aminu, idan za a baje faifai, za ka bi tazarcen Tinubu ne ko kuma 'yan adawa su Atiku da Kwankwaso?
To kamar yadda ne muke shimfiɗa akan cewa kasuwanci ne wanda ka fi buƙatar ina za ka samo riba, kai ma ka jawo ka kawo wa 'yan uwanka. Ni dai ina a mahallina na waye zai kira ni masa aiki. Ina da wani abu da zan iya bayarwa, wani gudunmuwa, wani talla, ko a'a wata gwaggwabar gudunmuwa da zan iya bayarwa, saboda haka duk wanda ya kira ni zan je.
Bi ma'ana dai har yanzu ba wanda ya kira ka, ba wanda ya neme ka.
A'a, akwai wanda suka sansane ni.
To kamar suwa?
Kamar yanzu misali Triple R. Ai kin ga Triple R sun gabatar da taro na manufofinsu wanda suke ƙarƙashin jagorancin Dauda Kahutu Rarara, wanda kuma shi an san yana tallan gwamnati mai ci ne, kuma mu ya samu a cikin mazaunin iyaye masu ba da shawara.
Kun bi shi kenan.
Wataƙila daga kujerar iyaye muna iya kuma koma kuma a ba mu wani aiki.
So kun bi shi tafiyar Rarara da kuma inda alƙiblar 100%.
Yanzu fa na gaya ma. Yanzu ba nake gaya maka cewa kasuwanci ne. In mataki ya kai aka ce zo kuma kai ga wani aiki kuma kai, me zai hana kai?
To amma kafin wannan lokaci, idan za mu iya tunawa a zamanin wata gwamnati da ta shuɗe a baya, Aminu Alan Waƙa ya bayar da gudunmawa wadda manazarta ke ganin kamar ma wannan gudunmawar tana daga cikin abubuwan da suka taimaka aka jijjige ita wannan gwamnatin.
Haka.
Shin a wannan lokacin shi ma kiranka aka yi ka ba da gudunmawa misali a matsayin za ka samu riba, ko dai ka yi ne kawai don
Irin wannan gudunmawa har gobe ina ba da ita, wanda a raɗin kaina nake yi, ba sa da ake yi ba. Kaga ko kwanan nan na yi wata waƙa, Kujera Aski, cewa mutane su gane cewa shi wannan shugabanci yau kai ne gobe waninka. Saboda haka na yi waƙa kuma Baba Ina Za Ka Ne Mulki An Yi An Gama. Duk irin waɗannan waƙoƙi waƙoƙi ne na wayar da kan mutane da fahimtar da su ina aka je ina za a zo. Saboda haka ba a daina su, ana cikin yin su. Kuma yanzu ma muna da wasu tsare-tsare na wayar da kan al'umma yadda za a yi mu sauya daga halin da muke ciki, saboda gurbin da dimokuraɗiyya take kai ba shi ba ne daidai. Su kansu wanda muke koyi da su akan tsarin mulkin dimokuraɗiyya, ai ba wato suna yin irin abin da ake a Najeriya, amma ba kamar yadda ake a Najeriya ba. Dan da kamar yadda ake a Najeriya ne, da gwamnan America, wannan gwamnan na wannan ƙasar, wannan state ɗin, babban state ɗin wanda wani ba Indiya ya zama gwamna aka zaɓe shi, to da To bai samu wannan dama ba.
Zohran Mamdani.
Idan kai la'akari da shi turken da dimokuraɗiyya take kai a yanzu, shine wato ita kanta jam'iyya tana hannun waɗansu mutane tsiraru. Sannan bayan jam'iyya mallakin waɗansu tsirarun mutane ne. Mutum ba zai iya kasancewa a cikin jam'iyya ba sai ya zama ɗa daga cikin jigajigan wannan jam'iyya. To kaga waɗannan jigajigan jam'iyya, elite, kamar misali a ce mutum 1000 a cikin mutum miliyan 200 a Najeriya, to su suke juya waɗannan abubuwa duk gaba ɗayansu da ake ciki. To saboda haka yanzu sai suke sa 'ya'yansu. Har shi sa a baya nake maka bayani cewa mulkin demokaradiyya ya koma kuma mulkin mulukiya, cewa ne mulki ɗana yayi kuma na yi na kuma na yi na kuma hannu mutum na yi mulki.
Malam Aminu, tunda mun zo ɓangaren waƙoƙi, a shekarun baya ka yi waƙoƙin siyasa masu tasiri matuƙa. Guda nawa ka yi kuma wacce ce bakandamiyarka?
A waƙoƙin siyasa bani da bakandamiya, illa iyaka wadda mutane suka fi jawuwa zuwa kanta. Misali kamar waƙar da na yi, Baƙar Malafa, Baƙar Jarfa Mai Shanye Jinin Jikin Talaka. Allah a kaɗa guguwar sauyi, Buhari Janar ya karɓi gari. To kamar tambayar da shi abokin tattaunawa ya yi a baya cewa ko yanzu an yi a baya kamar kwatancin wannan abin da kika sako. To irin wannan waƙoƙin da muna zaton cewa gogoriyo da za mu yi wurin jan hankalin mutane mu sauya gwamnati da ƙarfi kamar zai iya taimaka mana wurin samar da shugaban da zai ɗora mu akan tafarkin da ya dace Najeriya ta tafi kafaɗa da kafaɗa da super powers na duniya.
To amma ban katse ka ba, da wancan gwagwarmayar da aka yi aka samu sauyin, shin an samu abin da ake so?
Ai mun gano duka ba haka ba ne. Shi ne jawabin da muka shimfiɗa da shi a farko.
To irin waɗannan waƙoƙi da ka yi na baya, me yasa ba za ka yi su a yanzu ba saboda a kawar da misali gwamnati mai ci da mutane da yawa 'yan Najeriya suke ganin misali baikenta?
To kamar yanzu me yasa zan yi waƙa don kawar da ita wannan gwamnatin da mutane ne suke ganin baikenta, ba lallai baiken ba ne? Kamar misali, yanzu lokacin
To amma ɗazu ka ce wato demokradiyyar ana yi ne don mutane wa
Saboda mutane. To haka ne.
Mutanen ne mafi yawanci suke
Ko da mutane mafi yawa sun raja akan abin da ba daidai ba, saboda haka ba za ka bi abin ba, can gaba za su iya ganewa. Irin wannan zaton da muka yi muka fito muka yaƙi, irin shi muka yi a lokacin da muka dinga zaton Goodluck kamar shi ya kawo mana wannan insecurity surgency. Sai bayan da muka yaƙe shi, gwamnatin ta faɗi ƙasa da talakawa suke goge kati su yau Buhari, wato ainihin su ba shi kuɗi don ya samu nasara. Saboda haka da aka koma sai aka ga cewa rashin security hauhawa yayi, insecurity surgency ma sai wani ya bujuro, saboda da ana maganar Boko Haram ne da 'yan rigingimu na cikin gida. To daga bisani kawai sai wani abu ya ɓulla a zamanin mulkin Buhari, bandit. Ga Boko Haram bata kau ba kuma ga bandit ta biyo. To kaga mai tunani iri na zai ji tsoron, to in tunanin da muka sa akan mu akan cewa mu ne za mu iya canjawa ko gwamnati ce za ta iya canjawa. Saboda haka ba mu san kuma abin da zai bijiro ba yanzu muka kau da wannan gwamnatin da tunanin ita ta kawo, ta kasa da Boko Haram kuma ta kasa da bandit. To gobe kuma ba mu san wala Allah ko ba sasa ce kuma za ta balle ba.
Yanzu Malam
Misali yadda aka dage sai an canza gwamnati.
Yanzu dai Malam Aminu, a taƙaice ba za ka iya yin waƙa domin kawar da shugaba Tinubu kamar yadda ka yi lokacin mulkin Goodluck?
A'a, ai shi shugaba Tinubu ya samu wani quality waɗanda duk wanda suka bayyana a cikin takara a Najeriya a yau ba su samu ba. Misali, daga cikin nagartaccen ɗan takara da ya bayyana ya fice shine Mejo Hamza Al-Mustapha. Dukka da ni da kai da muke hira muke wakiltar masu sauraron mu da masu sauraron mu da suke jin mu sun san nagarta da cancanta, wato presentable leader a yanzu babu wanda ya fito ya cancanta irin Mejo Hamza Al-Mustapha. Amma me yasa al'umma, saboda ba daidai ba nagarta suke da buƙata ba, suka kau da kai akan shi? Nan jihar Kano muna da irin su Sheikh Ibrahim Khalil, yana da nagarta, ya cancanta, yana da usulubi, yana da jama'a, cikakken mutum ne mai hankali a matsayin shugaba. Amma wa kaga yana gogoriyo akan nagarta? Ka kalli Pantami, yanzu an cire shi ma baya daga cikin wanda aka bawa, ba a bashi ma takara ba, ya siyo kati, amma nagartarsa in ka kalla in person a matsayin mutum nagari, saboda haka waye ya kai shi a cikin 'yan takara? To mutane ashe ba mai nagarta suke da buƙata ba. Shi yasa dama a can baya na maka shimfiɗa akan cewa siyasar kasuwanci ne. To tunda ba mai nagarta ba ne, to sai mu ga cewa mai kishin al'ummarsa ne, mai kishin Najeriya ne, mai kishin ci gaba ne. To a yanzu a haka in ka kalla duka 'yan takarkarin in ka sa su a mizani, saboda haka kowa ya samu dama. Ka gane? In ka sa su a mizani duka 'yan takarkarin, saboda haka za ka ga cewa ba su kai nagartar Tinubun ba. Leader ne mai kishin Legas, leader ne wanda ya tattara dukkan ci gaban Najeriya ya dankara shi a Legas, amma ba wata ƙasa ba. Amma su waɗannan wanda suka samu wasu damammaki, babu damar a ƙasarsu, babu damar a garinsu, saboda haka damar tana cikin aljihunsu da 'ya'yansu, kuma sun yi gine-gine a wata ƙasa.
To amma ko da al'umma ba haka suke kallo ba, kamar yanzu yadda ka ce su mutane ba nagarta suke kallo ba.
Eh.
To duk da haka kuma kuke ci gaba da yabon shi Tinubu ɗin?
A'a, ai baka ji na yabi Tinubu ba. Saboda haka baka ji na yabi Tinubu a yanzu wannan kakar ta cewa a zo, amma kuma zan iya yabansa kamar yadda na gaya maka cewa kasuwanci ne, kuma nake nuna maka a nagarta a mutanen da suka fito suka yi kama da su karɓi gwamnati. Saboda haka babu mai kwalitinsa, ya fi su kishin al'ummarsa, saboda su ba sa kishin al'ummarsu, ya fi su kishin garinsa, su ba sa kishin garinsu. Sannan wani abu da nake so kuma gane, wato shi Tinubu duk abin da zai yi a Najeriya yana yi ne da sahalewar 'yan majalisar wakilai na Najeriya. Su suke rattaba masa hannu ya kawo takarda ta wuce, sannan ya zartar da abin. Yanzu misali tsarin VAT da aka yi da tsarin abin da ake kira tax da duk abubuwan da ake so da cire tallafi. Cire tallafin nan ma Janar Muhammadu Buhari ne ya cire, amma an ce a watan August ko za a cire. To amma daga bisani sai ga shi kawai ya hau ya cire. Sannan cire tallafin daidai ne, don kaga hau wani daga cikin manya-manyan sarakuna ya daɗe yana kiraye-kiraye akan cewa a cire tallafin nan, a cire tallafin nan, amma in an cire tallafin ina aka sa kuɗin tallafin? Shine dama abin tambaya. Sannan
Kenan Malam Aminu, ban tare numfashinka ba.
Na.
A baya ka ce duka 'yan siyasa na 'yan uwan juna ne.
Kuma duk zani ce ta tadda mu je ga abin da suke baki ɗaya.
Haka ne.
Kenan Tinubu ne kaɗai ya fita daban a cikin su kake so ka ce?
A'a, ana samun wani yafi wani. Ai akwai baki, akwai baki kirin, akwai baki siɗik.
Yanzu shi ya fi su kenan?
A ya fi su. Ai gashi ma kin yadda ya raya Legas. Kin yadda ya mai da Legas ƙasa a cikin ƙasa. Kin yadda yana kishin ɗan uwansa, ƙabilarsa.
Ina dai jin labari.
Ok, kina jin labari? Ok, ba kya ganin ku sai dai a gan ku ba kwa gani? Ai wani abu ne da
Batun yardar da ai ta mutane ce, ai mutane ne za su
To bari to bari in sa ka yadda da hujja kai da kanka ma kafin mutane. Wato kasan da aka yi na VAT na ƙasa gabaki ɗaya, Tinubu ya ba da malala 3.9 ga jihar Legas ita kadai. Jihohin arewan ka ɗauki Abuja, an ba da malala 0.5 duka arewa. Sannan in ƙara gaya maka wani abu don ka yarda da shi, sai aka ce dukkan jiha ita za ta yi generating abin da za ta gudanar da jihar ta, sai abin da za ta san wa tarayya. Saboda haka kowace jiha da iya ƙoƙarin da take yi da shi da irin arzikin da Allah ya bata. To sai aka samu kuma an samu gwalagwalai da abubuwa da ake tonowa a irin su Zamfara da wasu yankuna makamantan haka. To daga bisani, saboda irin mulki irin na Tinubu, sai ce to wannan cibiyar wannan haƙar gold, saboda haka a maida ita Lagos, saboda haka nan ne zai zama base ɗinta. To kaga shugaba ne wanda ya san muhimmancin yankinsa.
To amma wani zai ce
Wanda da shekara 8 da Janar Muhammadu Buhari ya yi haka, da arewa ta yi haske. Ko railway har kuɗi muka haɗa, kuɗi aka haɗa a arewacin Najeriya, su Mutallab da sauran muhimman mutane.
Wani zai wani zai ce Malam Aminu Alan Waƙa kuma ai ba dan Lagos ba ne, kuma dan kudancin Najeriya ba ne.
aka ce a yi railway
To me yasa yake maganganunsa suke karkata ga wancan yanki?
Misali ne, ba ni mutumin jihar Kano ne, kuma tsananin kishi ne sai isa nake baka wannan kyakkyawan misali. Kuma wanda ya gyara Katsina ya gyara Kano, saboda yau Kano ita ce mafaka ta siyasa ta dukkan arewa, mafaka kwana ma ta dukkan arewa. Har criminal a nan suke kwana suke buya. Nan ne aka tsira, saboda nan muke cikin da'ira ta tsakiya ta inda duk wani farmaki kafin ya zo, saboda ka za a daɗe. To saboda ka in ci gaba ya zo Kano, ya zo arewa, duk Najeriya ma. In ci gaba ya je Katsina, ya zo wa Kano. Saboda ka yanzu da an yi titin jirgi da masu noman tumatir, kafin ya ruɓe an fita da shi ƙasashe, an amfana, mun samu arziki. Yanzu kaga an rufe bodoji, ba wanda yake magana, an karya tsarin noma, an saka tsada akan wato ainihin ƙwayoyin iri, iri yana da tsada, sannan ya yake da suna taki yana da tsada. Yanzu abincin kaji da kai noman kaji ma, gara ka sayi masara kai tsaye ka barza musu ka ba kajin da ka sayi buhun abincin kaji.
Malam Aminu, ban tare numfashinka ba, amma
Kajin ka noma ba kuɗi.
Malam Aminu, ya za ka yi to da 'yan comment section idan har ka ci gaba da yin kalamai da suke da alaƙa da goyon bayan shugaba Tinubu?
To ai yan comment section mutane ne su ma kuma mahankalta. Mafi yawa duka yan comment section ɗin na matasa ne, under age, wanda da suka shekara 25 abin da ya kasa. Kai duk wanda ya shekara 35, 40 abin da ya sama ma, abubuwan da suka dame shi sun dame shi da iyali da sauransu. Yara ne matasa wanda duk dan su muke irin wannan magana. Yanzu duk hannunka mai sanda da nake yi akan cewa an samu wani leader da ya san fa'idar yankinsa, ba za su kalubalanci mutanen da suka samu dama a arewa suka mai da arewa kango ba. Saboda ka ai yan comment section ba dabbobi ba ne, ba jahilai ba ne, ba kuma balidai ba ne. Sun san abin da muke faɗa. Abin da muke faɗa gaskiya ne.
Malam Aminu, 'yan comment section za su ce tunda kana da wannan kyakkyawan zato ga Tinubu, me ya hana ka fito ka yi shi kan jiki kan ƙarfi?
A'a, ai na gaya miki kasuwanci ne, ba za ka yi daraja ba in ba neman ka akai ba. Walala su ba su hangi zan iya ba su wata gudunmawa ba. Ai wannan tattaunawa ma ina jin ban taɓa yin kamar ta ba akan harkokin siyasa, saboda akwai harkokin da na fi bawa ƙarfi, faɗakarwar da kuma waƙoƙi akan martabar gargajiya da al'adu, musamman a harkar sarauta.
To me yasa ka zaɓi ka ɗauki siyasa matsayin kasuwanci maimakon hanya ce da za a gina al'umma da ita, tunda kana da kishin arewa?
A harkar kasuwancin ake iya gina al'umma. Yanzu akwai wani ɗan kasuwa da yake Dangote. Saboda haka yanzu a harkar kasuwanci yanzu Tinubu ya gina Lagos, harkar kasuwancin siyasa, yadda aka mai da siyasa kasuwanci kuma da nawa farko kafin na wani.
To ana yawan ganin Malam Aminu Alan Waƙa tare da Dauda Kahutu Rarara, wanda gaba-gaba ne a tafiyar shi shugaba Tinubu ko gwamnatin Tinubu. Wani zai iya cewa ba mamaki alaƙa ku da shi Dauda Kahutu Rarara ce ta sa kake irin waɗannan kalamai masu karkata ga ita gwamnatin Tinubu.
Da kai wannan tambayar sai ka so samun inda yake mun ƙaiƙayi. Lallai ya kamata mu nuna duniya akan cewa mu mawaƙa ba karnuka ba ne. Na ce maka karnuka, kare shi ne zai ga ɗan uwansa ya shigo layinsu baƙo, ya far masa da hayagaga da yaƙi da sauran makamantansu. Kamar yadda muke ta shimfiɗa akan cewa siyasa kasuwanci ne, To Rarara a cikin mawaƙa shine mutumin da ya fi kowa fahimtar siyasan nan, kawai yi wa kai ne, gina kai ne, ƙoƙarin wato fauci in fauta ake yi. Saboda haka sai kuma Allah ya ɗaga haskensa sai ya je kusa. Yau da mutane irin su Rarara har da mutane irin su Naziru Sarkin Waƙa sun ba wa waƙa gagarumar gudunmawa, sun ɗaga darajarta. Yanzu misali irin yadda Allah ya ɗaga hasken su, suka ɗaukaka, suka gidaje kamar yadda suke nunawa, ko in ce ake gani, da motoci da suke hawa irin wanda gwamnoni da shugabanni da ministoci suke hawa. Saboda haka da gidajen da suke yi, wannan ya nuna ashe akwai arziki a cikin waƙa. Saboda haka ni da nake a cikin waƙa alfahari zan yi, don kowa zai so ya shiga wannan harkar. Kamar yadda boko take a da ake cewa karatun ƙarya, yau aka waye gari kuma yanzu in baka yi boko ba ana ganin ma baka da rabo a wannan duniya ɗin, saboda ta zama karatun mafi cin riba a cikin rayuwa. To haka yau waƙa take da dalilin ci gaban irin waɗannan mutane. Amma kafin su har mu kaɗan baya za ga a yanayinsu da inda suke kwana ci gaban bai kai inda zai je ba, ba sa zama kujera ɗaya da shugabanni. Amma yau mai girma sarkin waƙa Dakta Kahutu, Dakta Dauda Kahutu Rarara, idan ya zo za ka ga gwamnoni sun miƙe, shugaban ƙasa ya miƙe, ya rungume shi, sun tafa. To wannan kujerar tamu ce.
Wannan daktan fa kamar gwamnati ta ba da umarnin cewa duk wanda aka ba digirin girmamawa a daina amfani da ita.
Na saya. Aka ce wanda ba shi da inganci. Ana nan dai wala Allah kotu za ta yi mana bita. Ai ina ganin lauyoyi da alƙali nam.
Kun kai ƙara ne? Kun kai ƙara ne?
A'a, ai fashin baki akwai bita da ake yi akan doka ko wani hukunci idan ya fito wanda don mutane su fahimci shi yadda ya kamata. Har yanzu ba a zo an yi wannan bita.
Amma Malam Aminu, wasu na ganin kamar mutum mai capacity kamar ka bai kamata a ga yana goyon bayan manufofin Rarara ba, duba da cewa manufofin nasu sun yi hannun riga da abin da al'umma suke so.
Haka ne, wato manufofin Rarara sun yi daidai da manufofin leaders na siyasa. Shine abin da rashin adalcin da al'umma ba su yi masa ba. Duk abin da waɗannan 'yan takarkaru suke yi shine abin da Rarara yake yi. Saboda haka kasuwa ce ta ci in ci, to haka ya fahimce ta. Saboda haka kuma ni Rarara ɗan uwana ne. Saboda yanzu in zaka zagi mawaƙi, in ka zagi Rarara kamar ni kake zagi. Saboda da 'ya'yansa da jikokinsa da iyayensa duk za a ce na mawaƙi. To haka kuɗin goro ake mana. To saboda haka duk abin da ya same shi na alheri ci gaba ne. Saboda da ba mu kai wannan matakin ba. Ba na mantawa lokacin da aka ƙaddamar da siyasa ta zaɓen Janar Muhammadu Buhari zai koma mulki na ƙarshe. Saboda haka ni ne ma na rufe taro da addu'a akan podium da ake taro na gabatar da zaɓen da za a yi.
To Malam Aminu, idan muka koma ɓangaren waƙa.
Ai ki bari in mutu masu ki bari in mutu masu ki binne ni riƙi sashi amala. To saboda haka wannan abin da muke yi, mu ne 'yan siyasa mawaƙa da muke waƙoƙin siyasa don tallan manufar ɗan takara. Duk duniya jimlatan wa tartilan ban san wata ƙasa da suke tallan ɗan siyasa da mawaƙansu ba. In ma wata ƙasa tana yi to kwaikwaya ta yi a Najeriya, ba zai wuce a Afirka ba, kamar irin su Nijar da sauran makamantansu. Amma mawaƙi in ka kira shi ko ɗan kudu ne zuwa zai yi waƙe budurwarsa, kai dai kawai ka gayyace shi harkarsa. Saboda haka ba kasafai suke waƙe ɗan takara da manufofinsa ba. Mu ne muke yin wannan abun. Amma daga bisani idan aka watse sai mu ga moriyar tana ga 'yan kudu. To yau Rarara ya ƙwato mana haƙƙinmu, ya zama ana tafiya kafaɗa da kafaɗa da shi a cikin duniyar siyasa ta waƙa cika tashi.
To amma a matsayinka na babban mawaƙi, kamar yadda mutane suka san Aminu Alan Waƙa, yadda ya jima yana waƙa da kuma irin waƙoƙin da ya yi a baya har zuwa a baya bayan nan. Shin baka jin wani iri haka ko wani abu dai a cikin ranka ganin cewa misali wasu mawaƙan irin su shi Dauda Kahutu Rarara ɗin sun kai wannan matakin?
Ina jin wani iri na daga daɗi, ina jin wani iri na daga farin jini, daga farin ciki a cikin zuciyata na cewa mawaƙi ne wannan wanda kuma ya san girman mu, ya san ƙimar mu, kuma ya yarda da fasahar mu, kuma Allah ya kai shi wannan mataki amma a duniyar siyasa. Saboda ni ma baiwar da Allah ya bani a wani ɓangaren wani ma ba zai shiga ba. Misali a duniyar da nake cida, misali sashen nazarin harsunan Najeriya da kimiyyar harshe, wani mawaƙin a yanzu ba zai shiga ya rawar gaban hantsi ba. A duniyar da nake cida a harkokin waƙoƙin siyasa, a sarauta, wani mawaƙi sai dai ya ɗan leƙa ya lasa ya fito. Saboda haka ko ya kwaikwayi wani abun ko ya gina shi daga abin da na yi. Saboda haka kowa da irin baiwar da Allah ya bashi, in Allah ya kawo wata ni'ima ga wani makusancinka, saboda haka ka tashi murna ka ji daɗi, kuma in ya je shi wakilin ku ne. To ba gashi ba in ya samu sai ya zo ya ce ku taho, baka ji a cikin wani baitin waƙa da nake masa ba, ku taho mu ci na samo yau babu kamar raran waƙa. Ku zo mu ci ta samu yau babu kamar ranar. To shine a cikin harkar sai ce ku zo za a yi kaza, za a yi kaza, za a yi kaza, za a samu kaza. Wani abin ya biya da kansa. Mutumin da yake biya mana kuɗin shatar jirgi, mu je mu zauna a hotel mu kwana biyu mu yi hulɗoɗin arziki.
Ko za ka rufe mana wannan shiri da baitukan waƙar da kai wa DW Hausa?
To, ai ban haddace waƙar DW Hausa ba, don yanzu in kin matsa ni ko amshin ma kika ce na yi. Kin san a rana ɗaya fa mu masu rubuta waƙa ne, ba masu yawon mu je mu yi waƙa ba. A rana ɗaya kana iya yin waƙa guda bakwai. Sannan kuma waƙoƙi ne irin waɗannan na ilimi waɗanda ake ba ra'ayinka kake karantawa ba. Kamar misali DCL, babban kamfani irin DCL da yake dillancin labaru. Saboda haka duk abin nan da kuka gani a ciki ra'ayinsa ne. Illa iyaka wurin armasawa, wurin ƙara ƙawa, wurin wato gwalli da sauransu, nan ne kawai ala ya fito inda aka ɗan jajjefa wata Hausa da za ta yi tallan abu. Amma duka wannan kayan ilimin, kayan cikin ilimin na DCL ɗin ne. To saboda haka in muka yi talla sai mu ba masu talla su ci gaba da tallatawa.
To a ƙarshe akwai wata gaba da masu kallo za su so a ɗan yi waiwaye a kanta. A farkon shimfiɗa da aka yi, akwai abin da har yanzu bai fito ba. Ka jero wasu 'yan takara, ka ce wani abu mai kama da kura da fatar akuya, ɗan daudu. Ko za ka iya buɗe abin?
To, fashin baƙi kan shimfiɗar baitin farko, kamar yadda abokin tattaunawa ya buƙata. A dama na yi bayani akan cewa kura ce da fatar akuya. Ita wannan rigar dimokuraɗiyya da ake sakawa ana magana ne akan cewa rigar 'yanci ce wadda za a ƙwato mutane 'yanci a yi mulki saboda su. Manufar shi wannan mulki ta dimokuraɗiyya shine wato a tsare rayukan al'umma, kuma a tsare dukiyoyinsu, kuma a wakilce su kan gudanar da arzikinsu da tabbatar da zaman lafiya da bunƙasar arziki a ce da ƙasa da birane da ƙauye da maraya. Shine manufar saka shugabancin. To sai kuma masu yin shugabancin ba su aiwatar da haka. Shine ai kura da fatar akuya. Shine mutum a matsayin mai kama da mata ko mai shigegeniyar mata. To saboda haka kaga muna jan hankali a nan daga masu neman takara su sani cewa wakilcin al'umma ne, kuma ba do or die ba ne. Kana gogoriyo ne don kai rigegeniya ake don kawo gudunmawa a cikin al'umma, ba rigegeniya ake don satar dukiyar al'umma ba. To wannan shine dama matsalar. Saboda haka shi sa na baka misali da Nelson Mandela, wanda ya yi mulki aka kuma kwaɗaita masa mulki ce baya buƙata, wanda kuma ya sarar da rayuwarsa kacokan a prison don ci gaban ƙasarsa. To ina jan hankalin wato mutane, kuma na gode wa Allah da ya zama wannan mutum ma a Afirka aka same shi, South Africa. Saboda haka kyakkyawan abin misali ne, wato ba kuɗi ba ne a kansa, ci gaban al'umma da kuma kishin al'umma da kishin ƙasa shine a cikin zuciyarsa. To haka ya kamata mu saka a ranmu. Saboda haka yau an daina barin legacy. Yanzu duka mutane akwai hanyoyi da yawa da na ɗaukaka da ake samun mutum ya cida ya zama tauraro, duk an kashe su. Yanzu duk taurari sun koma a cikin 'yan siyasa. Ka zo kai ta gaida ɓarawo baka sani ba. Saboda haka kana sani akan saninka kana gaida ɓarawo, ka san kafin ya je ya zama ɗan takara ba shi da komai, ba shi da gona, ba shi da kanti, amma daga ya je a cikin shekara 2, shekara 3, shekara 4 ya zo ya zama mai arzikin da ya fi kowa a garin ku. Ina dalili? Kaga babu dalili. To saboda haka ya kamata mutane su gane cewa legacy wani abu ne mai albarka da ake bari. Yau duk taurarin da suke jami'a, profesoshi da masu kirkira na kimiyya da fasaha, duk an rufe su, da mai sakar ƙwarya, mutumin da zai maka zane a jikin ƙwarya, abubuwa na art, duk an rufe su, ba a samun taurari daga nan. Saboda haka ko ma mawaƙi ne kai, in kana so ka zama kai cida, ka zama gamsasshen tauraro, to ka zama mawaƙin siyasa. Saboda haka sai kana tallata ɗan siyasa za a ganka. Yau ko kafar sadarwa wannan irin taku, in ba shirye-shiryen siyasa take ba, ba za ta cida ba. Kaga wannan ƙalubale ne ga 'yan comment.
To muna godiya, Malam Aminu Alan Waƙa.
Masha Allah, ni ma ina godiya.
To masha Allah, masu kallo, yadda ta kaya kenan da Aminu Alan Waƙa a cikin shirin siyasar zamani, inda muka tattauna batutuwa da dama. Ku ci gaba da bibiyan mu a shafukanmu na sada zumunta, kama daga dandalin YouTube, a Facebook, Instagram, TikTok, har ma da online radio. A madadin abokiyar aiki Maimuna Hadi Ibrahim da muka kasance tare da ita, sai kuma Mustapha Bello Dambatta, akwai Nasir Abdullahi Umar, Muhammad Aliyu Mustapha, har ma da Zaharaddin Umar Dutsen Kura, Salisu Ado Suleiman da na jagoranci akalar shirin, a madadin Sadiq Muhammad Fage nake mana fatan za mu ci gaba da kasancewa kalau.
DCL Hausa, Hausa, Hausa.